Jama'a, assalamu alaikum, ga takaitattun labaran duniya da kuma wasanni daga nan BBC. Mutum kusan miliyan 1 ne ambaliyar ruwa ta shafa kai tsaye a Sudan ta Kudu bayan kwashe shekaru 4 ana fuskantar ambaliyar ruwa da ba a taɓa gani irin ta ba a tarihi. Shugaba Zelensky na Ukraine kuwa ya ce masu bincike sun bankaɗo shaidar aikata laifukan yaƙi a garin Kherson wanda sojojin Rasha suka mamaye har tsawon fiye da watanni 8 a baya. Yayin da ake ci gaba da taron yanayi na COP27 a turanci a ƙasar Masar, kuma shugabanni ke ta ƙoƙarin fito da dabarun rage tasirin ɗumamar yanayi. A fili take cewa ana ci gaba da samun mummunan tasirin matsalar sauyin yanayin. A Sudan ta Kudu, mutum kusan miliyan 1 ne matsalar ambaliyar ruwa ta shafa kai tsaye. Ambaliyar ta kuma tafi da gidaje da kuma dabbobi, sannan ta tilastawa dubun dubatar mutane tserewa gidajensu. Ganin yadda ruwan ya mamaye filaye sannan ya jefa kashi 1/4 na al'ummar ƙasar cikin mummunan yanayi. Majalisar Ɗinkin Duniya na gargaɗin cewa yanayin zai ƙara yin muni ma a nan gaba. Wakiliyar BBC Mercy Juma ta kai ziyara jihar Upper Nile inda ruwan ya shanye ɗaruruwan ƙauyuka ga baki ɗayansu. Ga Aishatu Musa da fasarar rahoton nata.
Ruwa ya mamaye ƙauyuka, ya yi awon gaba da dabbobi da gidaje, ya malale ɗimbin gonaki a jihar Upper Nile a Sudan ta Kudu. Shekara ta huɗu kenan a jere ana ruwan sama da ambaliyar ruwan da ba a taɓa gani ba a ƙasar.
This is what remains of Doma, a village which about 5,000 people.
Ta ce abin da ya rage kenan a Doma, wani ƙauye mai kimanin mutum 5,000.
They had a school, a health center, several other facilities, but all that is now gone.
A da suna da makaranta da cibiyar lahiya da sauran gine-gine masu yawa, to amma yanzu babu su, ruwa ya mamaye komi.
It's all flooded.
Babu hanyoyi a nan, a kwale-kwale ne kawai ake iya kai ɗauki a wuraren da lamarin ya shafa. Ƙungiyoyin agaji na fuskantar matsaloli wajen kaiwa ga mutanen da suka hi galabaita. Nyarot Kutin na da juna biyu, ta sha daga ambaliyar ruwan Doma tare da 'ya'yanta ta hanyar ɗaura ledoji a jikin sandunan ƙarhe a matsayin kwale-kwalen da ya gangaro da su daga kogin Nilu.
Awo
Da farko dole sai da na yi doguwar tahiya a ruwa ina tokara sanda. Mai gidana na ɗauke da yaran. Cikina na ciwo yayin da nike kwance cikin kwale-kwalen da muka yi. Har yanzu kuma ina jin ciwon cikin. Ba mu da ko allura, mun yi asarar komi. Mutanen da suka bar muhallinsu na matuƙar buƙatar abinci da ruwa da wurin zama da kuma magunguna. Wata matsala kuma ita ce rashin gonakin noma waɗanda a yanzu ruwa ya mamaye su, ba a iya noma komi.
The local health center that served about 8,000 people in this community is one of the buildings that is now completely submerged.
Ta ce wata cibiyar lahiya na daga cikin gine-ginen da ruwa ya mamaye gaba ɗaya. Waɗannan magunguna ne a barbaje a gindin wata itaciya.
And the workers there had to salvage what they could, drugs, beds, syringes, and put them under this tree.
Likitoci sun kwashi abin da za su iya a lokacin da ambaliyar ta faru, kuma a nan ne suke duba marasa lahiya yanzu. Ƙungiyar likitocin Medecins Sans Frontières ta ce wannan ne bala'in ambaliyar ruwa mafi muni da ta fuskanta a shekaru hudun da suka gabata. Yawan masu fama da zazzaɓin cizon sauro da yara masu matsananciyar tamowa ya ƙaru da fiye da kashi 150 bisa ɗari. Kwalara da sauran cututtukan da ake ɗauka daga ruwa ma na ƙaruwa.
Even during the dry season, we have communities that are even 8 hours working away from care facility.
Ko a lokacin damina ma akwai al'ummomin da ke kwashe awa 8 suna tafiya kafin su iso wannan cibiyar lafiyar. A lokacin ruwan saman suna ma iya tafiyar kwana 2 kafin su iso nan.
During the rainy season, it can become even 2 days just to reach that facility.
Yanzu kuma da ruwan ya lalata cibiyar, ba za a iya gudanar da duk wasu aikace-aikacen asibiti ba.
And now that it has been destroyed by the water, and that we cannot actually perform any lives in this payam.
Wannan zai yi mummunan tasiri wajen samar da kulawar likita ga mutane aƙalla 8,000 da ke zaune a wannan yanki.
'Yan Sudan ta Kudu na fuskantar bala'i akai-akai. Wannan matsalar sauyin yanayin na ƙara sanyaya gwiwa mutanen da tuni dama sun tagayyara sakamakon yaƙin basasa da rikicin ƙabilanci.
To madalla, za ku iya samun wasu bayanai kan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet wato bbchausa.com wanda za ku iya samu a wayanku na salula. Yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Tattaunawar farko da shugaba Biden na Amurka ya yi da takwaransa na China Xi Jinping ta rage fargabar da ake da ita game da barkewar yaƙin cacar baka tsakaninsu. Bayan fiye da sa'o'i 3 suna tattaunawa fuska da fuska a taron G20 da ake a Mali. Fadar White House wato ta ce Mr. Biden din ya faɗa wa shugaba Xi cewar Amurka za ta ci gaba da gogayya sosai tare da China, amma ya ce bai kamata hakan ya jefa su cikin rikici ba.
'Yan sandan Turkiyya da ke binciken bom ɗin da ya fashe a tsakiyar birnin Istanbul sun kama wata mata da suke zarginta da dasa shi. Akalla mutum shida aka kashe, sannan an jikkata fiye da mutum 80 a fashewar da aka samu a wani wurin cunkoson jama'a da ake sai da kaya. Gwamnati ta ce tana tsammanin al'amari ne na aikin ta'addanci, babu dai wanda ya ɗauki alhakin tada bam ɗin. Birtaniya ta sanya hannu kan wata sabuwar yarjejeniya tare da Faransa da nufin taimakawa wajen wato takawa 'yanci rani birki waɗanda ke ƙetare teku cikin ƙananan jiragen ruwa zuwa cikin Birtaniyar. Birtaniya za ta ƙara yawan kuɗaɗen da take biyan Faransa da fan miliyan 9 domin inganta aikin sa ido, ciki har da soma amfani da jirage maras matuƙa. Yawan mutanen da suke wannan tafiya mai haɗari zuwa Birtaniya sun kai 40,000 a bana. Shugaba Zelensky na Ukraine ya kai ziyara garin Kherson na kudancin ƙasar wasu 'yan kwanaki bayan dakarunsa sun sake ƙwace garin bayan janyewar da Rasha ta yi. Ya da yi wa wasu daga cikin sojojinsa jawabi, sannan an rera taken ƙasar yayin da aka ɗaga tutar ƙasar Ukraine ɗin a garin. Shugaban ya ce masu bincike sun bankaɗo shaidar laifukan yaƙin da aka aikata a yankin Kherson ɗin, wanda sojojin Rasha suka mamaye tsawon fiye da watanni 8. Hukumomi a can na gargaɗin cewar abinci kamar biredi da kuma magunguna sun ƙare. Har yanzu dai akwai zaman ɗaɗɗar a garin, sannan an sanya dokar hana fitar dare saboda fargabar da ake din cewa sojojin Rashar ka iya sake dawo da lugudan wutarsu. Ga Imam Sale da fassarar rahoton wakilin BBC Jeremy Bowen daga tsakiyar garin na Kherson.
How are you? You okay?
Siyayyar safiyar Lahadi a babbar kasuwar Kherson, garin da ke matuƙar son komawa yadda yake, don komawa ga tsoffin ɗabi'u.
Ita ce mafi kyau, wata Lahadi ba tare da Rashawa ba, ko da a iska kuwa, zan iya numfashi.
Why did they beat him?
Daga nan ta nuna yadda ɗanta, wani tsohon soja, ya kasance bayan da Rashawa suka yi masa duka tsawon kwanaki 10, bayan haka ya tsere zuwa waje. Kamar kowa da na gana da shi a Kherson, farin cikin Yuri yana da sarƙaƙƙiya.
Happy moment inside, but you're still
Lokaci ne na farin ciki, amma har yanzu ina taka tsantsan domin ba labari ba ne mai daɗi ba tukuna. Ba mu san abin da zai faru ba, muna tsoron wani ruwan harsasai.
Alamar ta ce Kherson har abada tare da Rasha. An yi wannan fastar ce don bikin ba raha game da haɗewar da bata kan ka'ida da Kremlin ta yi wa Kherson a ƙarshen Satumba. Abubuwan da Rasha ta bari sun haɗa da wani tsarin samar da ruwa da aka gurgunta, shi yasa suke cika kwalabe daga Dnipro, kogin da kuma shi ne fagen dagar farko na tsaro ga Rashawa, waɗanda suka janye zuwa ɗaya ɓangaren. Da ƙyar masu ɗiban ruwan ke lura da harbe-harbe da bindigogin artillery na Ukraine, waɗanda ke kaiwa inda aka hara a gaɓar kogin da Rasha ke iko da shi. Shugaban Ukraine ya ce an aikata laifukan yaƙi a nan. Mun ga gawarwakin da har yanzu ba a tantance ba, an bar su a kan hanya har sai da injiniyoyin Ukraine da suka yi nasara suka sake komawa garin. Za su iya sake zama tare da Rasha a matsayin maƙwabta.
To, ba na son ganin su a kusa. Idan sun janye kuma a ƙarshe za su janyen zuwa iyakokinsu, to su zauna a can. Muna so ne kawai su fita daga ƙasarmu.
A Kherson kuwa, har yanzu babban dandalin garin cike yake da mutane tare da jin daɗin Rashawa sun tafi, suna kuma murnar tsira da bijirewa. Sannan a hankali sannan kuma da ƙarfi sun shiga cikin bikin tare da taken ƙasar Ukraine. Ƙwalla sun katso musu, mamaye ya bar babban tabo.
To za ku samu dukkanin waɗannan labaran ne kuma a shafinmu na intanet wato bbc.com/hausa. Ƙarshen shirin kenan, Ibrahim Mijin Yau ne ke cewa mu kwana lafiya daga nan London.